Zai ba da shaida, sai ka ce, "Wani kana na kai abu kaza?" Ka ce, "Eh." To me faru? Sai ce, "Wallahi tallahi billahi kwaran kwatsa tannatsa." Sai ka ce, "Tsaya, bar kwaran kwatsa kan nan, bar tannatsan kan nan, bar aradun kan nan, ka riƙe a kamun wani shaida." Waye ne mai rantsan ne? Ita rantsuwa a babin shaida sai an nema za ka rantsa, saboda ita tana ƙarfafan magana ne. Ko muna ganewa kuwa? To shi yasa, amma idan yanzu kuna magana da mutum, idan kana so ka girmama masa sha'anin da kake magana da shi a kai, babu laifi ka rantse. Shi yasa Allah yake rantsewa, la uqsimu bi hadhal balad. Ai ba ne ma Allah ya rantse ba. La uqsimu bi yawmil qiyama, li ta'zimu sha'ani yawmil qiyama, li ta'zimil balad. An gane Hausan nan kuwa? Yawwa. La uqsimu bil kunnas, al jawaril kunnas. An gane? Da haka irin wayannan was sama'i wat tariq, irin wannan rantsuwoyin Allah ya yi su ne don yana maka girman abun. Wal asr innal insana lafi. Kaga ba ne ma Allah ya rantse ba, amma Allah ya rantse dan ya li ta'zimu sha'an, dan yana maka girman sha'anin abin da yake sai maka magana akai. Kuma na gane kuwa? To Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan irin wannan usulubin ya amfani da shi dan ya nuna wa Abi Ubaid, saboda zai gaya masa wani abu ne na gaibi wanda mai yiwa Abi Ubaid dan adam ne, zuciyarsa ba ta da kashi, duk da ya zauna da manzo Allah ya san annabi ne, amma dan zuciyar shi ta samu nutsuwa 100% sai da manzo Allah ya rantse, yace law sakatta, da nace ma ka miƙo min wata karfatar kayi shiru, lana waltani dhira'a, da wallahi kana sa hannu a wannan tukunya da zaka ɗauko wata karfatan ne ma da wutu gwargwadon yadda nace ka miƙa mun. Idan zan ce ka miƙa mun so 1000, wallahi in ka sa hannu sai ka samu. Kawai ɗaukowa zaka ta yi, miƙo mun wata karfatar, kawai sai ka sa hannu sai ka miƙo. Miƙo mun wata karfatan ma, kawai kana sa hannu karfatoci zaka ta karfatowa kawai. Ko muna ganewa? Mazala yana saba irin wannan misali. A lokacin da ake tonan Khandak, gwalalo, lokacin da ake tonan gwalalo, lokacin da aka kawo wa musulmai hari, yaƙin gwalalo da aka yi taron dangi mutanen garin Makka, Jabir ya zo ya samu matarsa da ya aura a bayan mutuwar babansu Abdullahi. A Uhud ya mutu a yi. Ahzab kuma ta faru ne a bayan Hudu, haka ne ba? Sai ya ce mata, da muna tonan nan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kowane yawancin sahabbai sun sa dutse ɗaɗɗaya ne a jikin cikinsu don ya ɗan ba su support. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari